Misali ina za a tashi baiti na 303 ne da uku ko an eh shi to ba sa samu bai samu kalan ba baitin ko shine na 303 ne. Bismillahir rahmanir rahim. Lilihtisasil lam wat ta'diyati wal milk wat tawkid was sarurati wal illati tamliki aw kafi ala wa in abada minhu an wa ma ila لو لم تناء لوجود في الجمل اسمية وفي المرار ائتمل أرى وتحويلا وفي الذي مرا موبه ونفيه لا يرتلى ولو لشرط المال والمستقبل نظرا فللربط فقد أبو علي وللذي كان حقيقا سيقا أي ليقوي غيره أمر التبع والمولفون والذي في الفن شاء بأنها حرف امتناء الامتناء والمرترى امتناء ما يليه مع كونه يستلزم التاليه ثم إذا ناسب تال ينتفي إن أول خلافه لم يهلفه كقوله لو كان للآهل لا ذو هلف ويثبت الذي تلا إن لم ينافي وبأولى نفسه ناسبه لو لم يهف لم يأته أو المساوي له لو لم تكن ربيبة الحديث أو بالأدون ووردت للأر والتمني والحور عند بأر أهل الفن وقلة كهبر المصدق تصدقوا ولو بزلف مهرج. To a sai kalma ta 21 daga cikin kalmomin da ake bayanin ma'anoninsu a wannan babu ita ce mai lami li li, wadda galibi an fi cewa li, amma akan ce la in ya kaɗu da lamiri kamar lahu lahu ma fi samawati ko lahum lahumul bushire lahumul bushire. Idan ya haɗu da hu ko hum sai a yi masa ko ha sai ya koma da fata a maimakon da kisra a ce laha laha ma kasabat wa alaiha ma kasabat. To lamun nan tana zuwa dan ma'anoni har guda 15. Ma'anonin lami sun kai 15. Na farko ne ma'anarta babba ita ce ta zo don ihtisasi, kamar aljullu lil farasi, makamin baki a kumari doki ake sawa, ko kuma aljannatu lil mu'minina, aljanna ta keɓanta da wanda suka mummune, wanda ba su ba mummune ba ba za su samu aljanna ba. To li din a nan ta zo ne don ihtisasi. Wata adiya ce takan zo kuma don kai fi'ili ga maf'uli, kamar da kace ma an raba zaidan li amri, kai irin dukan da zaidu yake wa amra abin ya kai inda ya kai. To li din wannan ta zo ne don ta'adiya ta kai an raba ɗin nan wanda yanzu ya zama kamar fi'ili lazimi ta kai shi ga maf'uli shine amrin ɗin nan. Wal milki takan zo ma'anarta ta uku shine ta zo don nuna sarauta kamar ko mallaka, kamar addaru li zaidi, gidan mulkin zaidu ne, zaidu ne ya mallaki gidan. Wataukidi ma'ana ta huɗu ta kalmar lami ta ce ta zo don ƙarfafawa, wadda ita ce so da yawa suke kiranta za'ida, kamar na Qur'ani inna rabbaka fa'alun lima yuridu, ko na cikin suratul Mulk fa'alun lima yuridu, asali za a ce fa'alun ma yuridu ne. Wasu sairura ce ma'ana ta biyar shine ta zo don sairura don nuna ƙarshen abiyan da zai zamo, kamar na Qur'ani faltaqrahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwwa, wato a dan a ƙarshe ya kuna lahum ya zama maki abokin gaba gare su, shine sairura. Wal illati lami ma'anarta ta shida shine ta zo don nuna sababi ko dalili. Ina misali kamar na Qur'ani wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas, dalilin sun kuma da Qur'ani ya Rasulullah dan ka bayyana mutane. Tamliki ma'ana ta lami ta bakwai ita ce bayarwa, kamar wahabtu li zaidin sauba, na baiwa zaidu tufafi. To li zaidin kamar mallakawar lamun ta zo ne don mallakawa. Aw kafi ma'ana ta takwas ta lami ita ce ta zo da ma'anar fi, kamar na Qur'ani inda wani subhanahu wata'ala ke cewa wani ra'ul mawazin al-qist li yawmil qiyamah, li yawmi kamar an ce fi yawmil qiyamah, a ranar alqiyama, a cikin ranar alqiyama. Shi yasa nan li ya zo da ma'anar fi. Ala.
Ma'ana ta tara ta lami ita ce ta zo da ma'ana ala, kamar wa yakhruna lil azqani sujjada, kamar an ce yakhruna alal azqani, suna tsiniya bisa haɓar sujjada, suna masu alhali suna masu sujjada. Wa inda, ma'ana ta 10 ta lami shi da ta zo da ma'anar inda, kamar katabtuhu li hamsin halauna min zilqa'da. Kwana ce katabtuhu inda hamsin, na rubuta shi daidai kwana 5 da suka wuce daga watan zulqa'da. A nan lami ya zo da ma'anar inda ne. Ba'ada, ma'ana ta 11 ta lami shine lami ta zo da ma'anar ba'ada, kamar faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala aqimis salata liduluki shamsi, ka tsaye da rana bayan ka tsaye da sallah, ka tsaye da sallah, ana nufin sallah azhar bayan rana ta karkata daga tsakiya. To li a nan kamar an ce ba'ada. A min, ma'ana ta 12 ta lami shine ta zo da ma'anar min, kamar sami'tu lahu suraha, na ji kuka daga gare shi. To lahu kamar an ce minhu, sami'tu minhu suraha. Wa an, ma'ana ta 13 ta lami shine ta zo da ma'anar an, kamar qala allazina kafaru lil ladzina amanu law kana khairan ma sabaquna ilayka. Da aka ce lil ladzina amanu, kamar an ce anil ladzina amanu, kafirai suke cewa game da lamarin mummunai. Wa ma'a, ma'ana ta 14 ta lami shine ta zo da ma'anar ma'a, kamar faɗin mawaƙi falan ma ta farraƙana ka anni wa malikan lidulistima'in lam nabit lailatan ma'a. To lidulistima'in kamar ya ce ma'a dulistima'in, sanda Allah ya kawo rabo mu ne da ɗan uwana Maliku, kai ka ce ba mu taɓa kwana ma ba tare ko da cewa mun daɗe muna tare. Da daɗewa da aka yi da mutum, in Allah ya karɓi ransa sai a waye gari ba kamar ba a taɓa zama da shi ba. To liɗolin tima'in kamar liɗin kamar ce ma'a ɗolin tima'in. Ila, ma'ana ta 15 shine lami ta zo da ma'anar ila, kamar su kuna huli baladin mayyitin, kamar an ce ila baladin mayyit, ila baladin mayyitin. An gama bayani akan ita lami ma'anoninta 15. Wanda ya kawo a farida haka sun kai haka ko sun fi haka ko ba su kai haka ba?
Kusan haka ne.
Eh?
Kusan haka ne.
To ya baitocin farida suke?
Kusan shi ma haka ne.
Yadda ya faɗi da baitocin ana haka ya faɗa a can a farida? Haka ne. Wanne ya riga yi tsakanin farida da Kaukabu Sari? Duk dai wannan littattafan ba wanda sai da ya kai 40 ya duk wasu bai karasa 30 ba ya su, wasu kuma bayan 30 ne ya ba bai kai 40 ba ko? Kamar shi wannan kaga bai kai shekara 35 ba ma ya gama shi. Kuma ita farida ya ɗan haura 35 la'alla ko sanda ya gama. To sai kalma ta 22 ita ce laula. Laula, wanda ita laula ba kamar lamunan da muka gaba ba, shi lami koyaushe yana zuwa tare da suna ne, ko ba jumla ba, mufradi kuma suna, tunda yana cikin haruffan jarra, haruffan da yake ba sa zuwa sai da suna, alama ce mata suna ko huruful jarra. Shiga harafin jarra ga kalma ya nuna kalmar suna ce. To ita ko laula kalma ce da ita ba ta shiga galibi ga mufradi, sai dai ga ma jumla. Shiga ta ga mufradi ɗan kaɗan ne, kuma jumla takan shiga ga jumla ismiya, takan shiga kuma ga jumla wadda take fi'iliya, wanda duk wato ya zo a ƙur'ani. Ta shiga ga jumlar ismiya. Ina misalin inda laula a ƙur'ani ta shiga wa jumla ismiya?
لولا أنتم.
Laula antum lakunna mu'minina. Kaga antum jumla ce ismiya ko? Shi antum din me matsayinsa kenan?
مبتدأ.
Mubtada ne. Labarinsa shine
موجود.
mawjuduna, shi yasa an shafe shi wujuban ko? Yana cikin wuraren da ake shafe labari wujuba. Guda nawa ne?
Guri nawa ne da ake shafe labarin mubtada wujuba? Guri nawa ne?
Wajen tara ne.
Tara. Anya? Ai ba malamin da ya taɓa faɗan guri tara. Ina ma dai kai yau ƙasa. Ibn Malik dai guri huɗu ya faɗa. Guri huɗu ya faɗa ko? Wa ba'ada laula harfal habar haka ne kuwa?
Alzamu. وبعد لولا ألزموا فهم الخبر.
To.
وبعد لولا غالبا.
Yanzu ka dawo wani ɗan Malik ko da ka tafi su ne. Wa ba'da laula galiban hasbul habar hatmun wa fi nafsi yaminin zassaka. Wa ba'da wawin ayyana mafhuma ma'a kamithli kullu sani'in wa ma sana'a. Wa qabla hali la yakunu khabara an alladhi habaruhu qad urmira. Qarar biya al-abda musi'an wa atam tabini al-haqqa manudan bil hikam. Wajen huɗu dai shi da Malik ya faɗa, amma Suyuti ya ƙara guri nawa? Guri nawa Suyuti ya ƙara? Mugunin Labib da yake bayanin shafewa, dangane da shafe labari guri nawa shi kuma ya faɗa? Ibn Hisham al-Ansari, wanda shi yana tsakanin Ibn Malik ɗin da Suyuti ko? Shi bayan mutuwar Ibn Malik aka haife shi, sai kuma bayan mutuwarsa aka haifi Suyuti ko? Tsakanin mutuwarsa ba da haihuwar Suyuti shekara nawa ne? Yau fati 700 da nawa? Da 61. 761. Bayan nan sai da aka samu shekaru nawa? 80 hadda takwas ko? Sannan aka haifi Suyuti. Shi an haife shi shekarar sha 706, an 708, 708. Ya sa sai da Ibn Malik ya wafati da shekaru nawa aka haife shi? Ga 28 ga takwas, daga sai da aka shafi shekaru 36 bayan mutuwar ɗan Malik mai alfiya aka haifi Ibn Hisham al-Ansari mai Kaɗurun na da ko zuwa ya masu Kaɗurun na da ko su zuwa zahari da masu bin kaɗe da dama a wajen ko zuwa ya masu bin shizurin zahari ko zuwa ya masu bin Kaɗurun na da. To, a walaula antum lakunna mu'minin. Dan laula ta shiga wa jumla ismiya ko? Ina misalin inda ta shiga wa jumla fi'iliya kuma? Ina misalin inda ta shiga wa jumla fi'iliya? Nan dai laula antum ta shiga wa jumla ismiya.
لولا أخرتني.
Laula akhartani ila ajalin qarib. Ko laula tastaghfiruna Allah, laula ja'u alayhi, laula istami'tumuhu qultum ma yakunu lana. To ita laula dai harafi ne da yake nuna cewa wani abu bai yiwu ba, saboda samuwar wani abu idan ya zamo ta zo a jumla ismiya, kamar wanda laula antum lakunna mu'minin. To laula ta nuna samun imani bai ba, wato imani bai samu ba saboda samun wa'annan masu fitarwa daga, masu fitar da mutum daga imani, masu ƙoƙarin su ga lalle mutum bai zauna bisa imani ba, masu batarwa kenan ko. Shi yasa nan ta zo ne in harfin tina'in li wujudi. Wa fil murari'i, idan ta zo ya zamo murari'i ne a gabanta, bayan an faɗi laula sai aka faɗi fi'ili murari, to ya tamal arran, to a sannan yayi ɗaya daga cikin ma'anoni biyu take bayyanawa, ko dai tana nuna tai, wato nema da tausasawa, kamar misali laula akhartani ila ajalin qarib, Allah me zai hana ka dan jirkinta mun ko kaka. Mutum mutuwa ta zo masa Sai zo yana Allah me zai hana a dan jinkirta min ko gaga fa asaddaqa wa akun min as-salih fa asaddaqa in ya so a ga irin yadda zan ringa sadaka, irin yadda zan zama daga bayi managarta, amma ina ba za a jinkirta ko zan yau da Allah da za a jama. Ko kuma ya zama ta zo wata hariran dan tahariri shine nema da tsanantawa, kamar laula ta suka fulun Allah, laula ta suka fulun Allah la lakum turhamun. Me zai hana? Me zai hana ku tsaya ku nemi gafarar Allah ba? Abin da za ku nemi gafarar Allah ko dai a ji kanku shine tahariri, nema da tsanantawa. Wa fil ladzi mara muwabbihu, ita laula idan gabanta ya zamo fi'ili mari ne, to a sannan kuma ma'anarta taubihi, wato yin urus fada, kamar na cikin suratu Nur din. Laula laula a ayoyin nan guda 10 guda nawa ce ta zo? Inna lazina ja'u bil ifki uswatun minkum, ayoyin 10 da ban sumuni ne cikakke ko? Inna lazina ja'u bil ifki sumuni ne ko? Daga nan kuma zuwa walau la farla da qur'amatuhu wa anna Allaha
رؤوف رحيم. رؤوف رحيم.
hanya ra'ufur rahim ne kwa. Walau la farla alaikum wa rahmatuhu ra'ufur rahim. Ayoyi nawa ne suka kare da irin wannan suna guda biyu? Na shi wanda kun daina musaffa a lungun malaman.
الله. أنا.
To ayoyi nawa ne suka kare da ra'ufur rahim? Ga dai ta suratul Tawbah ko bil mu'minina ra'ufur rahim wa in tawallaw fa qul hasbiyallah inna Allaha bin nasi a bakara ko la ra'ufur rahim kaddare ta kalluba. To ayoyi nawa ne ko suka kare? Amma dai wannan ba da ra'ufur rahim ta kare kuwa. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله إن الذين جاءوا إليك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل
ولم منه
ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب
أجيب.
أليم لولا له عذاب عظيم لكم.
أجيب. نعم.
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا
هذا يكون.
هذا إفك مبين لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك إن الله هم الكاذبون ولولا فضل الله عليكم ورحمته أه؟
وأن الله وأن الله
آه. ولولا فضل الله عليكم ورحمته
لمسكم ما أخذتم فيه.
A kafin da masa kuɗin ne walau la fala da kora matu ko sai la masa kuɗin ba wani abu tsakani, ba wani abu tsakani.
ما ولا.
To ma da shi ko ba ka samu bayyana karanta suratul Nur ba ne, ai ana karanta ta da haka ga gaban mutum ko kamar yan siyasa ko ba a yi. To idan dai ita laula ya zamo abin da yake gaban ta fi'ili mali ne, to sai ta zamo ta faɗa ce, wato ta zo ne dan taubihi yin ƙorus, kamar laula jawo alaihi bi arba'ati shuhada. Ha, in gaske ne magana da suka faɗa su kawo shaidu huɗu ma. Mutum kawai ya yanki magana ya faɗa ya kasa kawo shaida, kuma wai har a ce ma za a saurare shi, ya cancanci a saurare shi. A duk wanda ya faɗi magana aka ce ina shaida akan abin da ya faɗa ya kasa kawowa, ya zama matsareci ne, bai zama ya tubi shuhada ne. Laula in sami'tumu, me ne hana da kuka ji wannan haba, inda tunani in kuka ji irin wannan magana kun ji an jefi mummuni da abin da bai dace a ce ya aikata ba, kawai ku ce wai za ku saurara. Ai irin wannan da sai ku nuna mummuni na mummuni ne, zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin. Can ma aka sake cewa laula in sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha. Haba, Ai abin da ya dace in kun ji irin wannan maganar ku ce wannan maganar ba magana ce da ya dace a ce mun sa bakin mu a ciki ba. Subhana haza buhtanun azim iz qul law an tu'udu bi mithlihi abadan in kuntum sadiqin wa yubayyinu Allahu lakum al-ayat. To inda ta zo kenan tare da mari fi'ili mari wa nafihu la yurkal, a ce ita laula tana zuwa dan nafayi magana ce da wasu suka faɗa, amma dai maganar ba wadda za a yarda da ita ba ce. Akwai wasu daga malaman nahawu kamar irin suna Saharawi da suka ce ita laula tana zuwa dan nafayi, amma aka ce wannan magana tasu ba haka ba ne. Suka ce misalin wai inda su suka kawo cewa ta zo dan nafayin kamar ta a suratul Yunus, walaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha iman, wa cewa laula a nan wai ma'anar ta nafayi ne, wai ma kanat qaryatun amanat, ba taɓa samun alƙarya a ce ta yi imani ba wanda an riga an nuna mata alamun azaba a ce wai ta yi imani fa nafa'aha imani ma a ce imanin nata yi mata rana. Ai al'umma da ta ga alamar azaba ko ta ce ta yi imani ba a ɗauke mata wannan azaba. Shi yasa ai imani kafin ganin alamar azaba. Al'umma ɗaya ce an nuna musu alamar azaba sannan suka ce sun imani amma aka ɗauke musu, shine mutanen annabi Yunus ko illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya wa mata'nahu ila hin. To walau za mu je ga wata kalma wadda ita ce ta 23 daga cikin kalmomin da za a bayanin su a nan a wannan babi. Illa iyaka lokacin nan ya taho ko saura minti 5 gashi ita magana a kanta ta fi kowace kalma ma daga cikin kalmomin da ake magana a kai rikitarwa, domin yadda shi Abdullahi dan Fodio yake faɗa a Baharul Muhit ya ce su kansu malaman nahawu sun kasa gane ko ba su sun yi saɓani da yawa akan wace ma'ana ce ita lau da ita. Bari ma kai an ce ai har yau su kansu duk ba su fahimci ma me take nufi ba. Wa hatalafu fi ma laha min ma'ana aw qila hum lam yafhamu ma tu'una. Kaga shi ji Allah dan Fodo yake faɗa a Baharul Muhit ko hatalafu fi ma laha min ma'ana. An samu sun saɓani su malaman nahawu a game da me ma'anar ita lauɗin nan ne. Aw qila wasu ka ce kai wannan yadda suke faɗa su ce wannan su ce kaza wannan su ce kaza, hum malaman nahawun nan lalle famu ma tuna ba har yau ba su gama gane me take nufi ba. Har yau faɗa ne kawai suke amma ba su kai ga gano ma'anar ta ba, wanda za a ga wasu musamman har littattafai suka ware suka yi akan ta ko kamar ɗaya daga cikin gaggan malaman da aka yi a ƙasar nan, Shehu Umar Wali, ya yi littafin ko Al'ilkun Nafis, baitoci ne akan ita lau. Al'ilkun Nafis, rataye mai tsada fi jidin nahawi, a wuyan masanin ilimin nahawi. Wato in kai ma kana da awar ilimin ka san ilimin nahawu in baka san ma'anonin lauɗin nan ba, to shigar ta haka ba ta yi ba. Ka koma ka san ma'anonin lauɗin nan shine kamar ka sa wani rataye mai daraja mai tsada na gani na faɗa. To, idan yanku na fis baiti nawa ne? Su ya ce mana tattaban shi Umar Ruwali. Malam shi baka mai tattaban shi Umar Ruwali?
Ai ba littafin ba wani.
Wanne irku na fis?
Ina
Sai wanne kake da shi a littattafansa? Ga alfiyatu ɗari wanda ake ran Alhamis da ake yin ta ko?
Na
A ita ta shi Umar Ruwali ce ko? To, alhamdulillah.
Malam, nan da yake fil jumal ismiyyah
Eh, tambayar akan me kake?
Eh, kamar na rasa gane yadda fassara fil jumal ismiyyah.
Fassara ce baka gane ba ko li'irabu?
Eh. Eh, fassarar da i'rab ma duk na.
To, a biljumal a cikin jumloli Ismiyatan, halin kasancewar jumlolin ismiyya. Ita laula in ta zo a jumla ismiyya, ya zama abin da yake gaba ta jumla ne ismiyya, to sai ya zamo ta zamo harfin na'in li wujudi, harafi da yake nuna wani abu bai samu ba saboda samuwar wani abu. Yanzu kamar wannan laula an tumlakunna mu'minin, imanin ne bai samu ba saboda samuwar wa'annan masu ɓatarwa. Samuwar wa'annan masu ɓatarwar shi ya kore imani. Ka fahimta?
نعم.
To shi ismiyata ɗin hali ne yawa daga jumali ɗin, yawa an kawo hali ne mufrade ko?
نعم. نعم. نعم.
To an fahimta?
نعم إن شاء الله.
Ka fahimci da irabin da na da na ma'anar ko?
نعم.
To Allah ya mana taimako, Allah ya yassare mana fahimta,